Wajen mai anguwa ya je tambayi ko idan ban kokare.
Alwa wuce.
Dan ni na ganin kamar ka gane ba ka da ko sisi cikin kuɗin ga tun ɗazo suna ta tsuna ta ga hannu. Ta ma telefon. To yanzu yaya za a yi yan baiwa Allah. Dan gidanki mun yanke shi yau shi kenan ya zama sori. Na gano lagon kwaro Ibrahim Ruma, ka duba ba ka da gani. Ashe da ma ke ce mai daurin ƙawahu na yana tara mutane da ƙawahu ko? To na gano lagon ku yau. Kun ga amarya ƙwaro na wadda Allah zuma zai aure mai. Eh, yan jarida ku ɗauke ta. To, bora uba. Bahago Mai Takwasara. Bahago, amma ka san garkuwar mai caji ne ko wane ne ko? Ga guguwa nan ta zo, ga guguwa nan ta zo, ga guguwa nan ta zo, ta zo, ta shigo. Ta shigo, ta shigo, ta shigo, ta shigo. Ta shigo, ta shigo, ta hita. Wannan daga Abdullahi ne. Abdullahi Abdulkadir Angon Maryam Dina. Ko baban mutu a ɗan Ubaidu ya san waɗanda ba su kaɗai ba ne. Ya biyo makasar ba kokowa, haramun ne kokowa cikin dambe, kuma a tambaye ku da guda. Garkuwar mai caji Bahago na Mai Takwasara ya biyo wurin. Idan ya taso ku taso ku rufe. Kowa ya yi mai hita, yan jarida na kallo, akwai na sama, akwai na ƙasa, akwai ƙanana masu yawo da yan jaka.
Dogo, gashi kun fafata dambe da Ilele, ka yi nasara a kansa. Ya ka ji wannan nasara?
Eh to mai gida. Ni ka nasara yanzu da wanga lokaci, ai ko da wani lokaci yau don Allah su da. Na san ko da waye, ko da wa, ko da farar wa. Akan nasara nake in dai wanga lokaci ne, wanga iska mai busawa ba wanga shekara.
Eh.
Wallahi in maza ku yi hankuri, ta Allah ba ta ku ba.
Yanzu kana gana na cewa kamar yaron ma Ilele an ɗan karya masa zuciya ne, shi sa hamma ya tsorata da kai. Amma ya shigo da ƙarfinsa.
Ba magana kare zuciya ɗan doro uwa, sai dai in ban mu haɗa ido ba kowa ya Najeriya kowane. Amma in dai mu haɗa ido an ka turmi ɗaya an ka dawo na biyu, wallahi mai gida in ban buge ka ba na bar dambe da yardar Allah.
An ce yaron ma kana cinsa da barazana ne, ba akwai kana karya masa zuciya kafin a taka dambe.
Eh to shi ma ya faɗa ya zan barazana ɗin mana. Ni ba shi ba har masu gidajen shi. Ina su autan mamma. A kira su muna nan ba gudu ba ja da baya.
An ce Dogon Bagon Cisco, kana jin tsoron Dogon Bagon Cisco, haka ne?
To Allah ya kai mu an jima da barata, shi ma a bashe shi in Allah ya suya daga.
An ce za ku yi dambe da shi da yamma.
Muhammadu Rasulullahi sallallahu Ni mai gida da wannan lokaci ba wanda naka shakku.
An ce kana shakkar sa.
Na yi alƙawarin kwabbi jikan dogo Mai Takwasara sai na buge ka ne kuma ɗan durin kuwa ba wanda ya rage. Kuma ko yanzu na bar dambe wallahi na bar.
Yanzu nawa da nawa kuke kenan?
Dawa kenan?
Da shi Ilele.
Wallahi ni mai gida in na faɗa ma kyau shi ne mai Ilele sai ma an ce ƙarya na amma a shiga YouTube.
Nawa da nawa kuke?
To ni dai wa'anda na san na mai kisa bakwai, kuma ko wace sai an ɗaga shi biyu.
Amma ya ce uku, ya ce jiya ya ce 2-1 kuke da shi. Yau ya zama uku kenan.
Yau ya zama uku.
Eh, in ji shi ba.
Ko Maraba nawa ne mai?
Maraba kai masa biyu a gabana.
Eh.
Kai ma biyu a gabana.
Na ƙara kuma shanya shi, na ƙara kuma shanya shi. Kaga huɗu kenan.
Eh.
Kuma a koma Benin na buge shi. Birnin Kebbi na buge shi, Sokoto na buge, Kano na buge shi. Ni mai gida ban iya lissa, ni ba na lissahi nake ba. Ni in dai na buge na san na buge kai ba wani shi.
To yanzu wa kake shakka a harkar dambe yanzu?
Wallahi mai gida babu shi.
An ce kana shakka Bagon 'Yan Sanda, haka ne?
Bagon 'Yan Sanda.
Eh.
Sai na buge shi, an ka ce ba kisa, mun ka dawo ya buge ni, an ka ce ba kisa, an ka ce an aza mana 100,000 ɗan doro kuwa. Turmi ɗaya na gama da shi. An ka dawo da autan mamma, an ka ce ya buge garkuwa, ya buge waye. Shi ma turmi ɗaya na biyu na gama da shi ɗan doro. Na ga ma mai gida da wanga iska da wanga lokaci ba wani ba. Wallahi 'yan dambe ba kawo.
An ce Bagon 'Yan Sanda ya bi ka Mina, ka ki bashi dambe.
Wallahi ƙarya ne.
Ba haka ba ne?
Ko ka tambaya ka ji. Sha'aibu shi ya hana mana dambe ɗan doro kuwa. Ya ce sai gobe kuma sai hana wayi. Sai ana na yi an ka nemi Bagon 'Yan Sanda ƙasa da sama an ka hana. Bai nan.
Ba kai ka gudu ba, shi ya gudu kenan.
Ni wallahi hannu kawo mina, hannu baro mina, wallahi ni mai gida ban sa shakku tsoro a rayuwata ba in dai na harkar dambe ne. Ba wannan ɗa namiji ɗan doro.
Yanzu ka
Mai gida akwai baki yan tsoro ba ɗan halal ba ne, shege ne ɗan doro uwan.
Yanzu kai da Bagon 'Yan Sanda nawa da nawa kuke?
4-4 muke ɗan doro uwa kuma ko 4-4 muke.
Koko. Eh.
Nan ya cika mu huɗu. Mun ka je ka taya ya cika mu huɗu.
Yanzu a harkar dambe ba wanda kake shakka a harkar dambe?
Wallahi mai gida game da harkar
An sa muku kuɗi a ranar da ta wuce, satin da ya wuce, kai da Ebola. Ka ki zuwa, me ya faru?
Ba ƙin zuwa ne ba mai gida. Yawo duk abin da za a yi a sanar da mutum, ko ba haka ba? Eh.
Eh.
Bai yiwuwa a ce sai yau za a yi dambe, gobe za a yi dambe. Ran Asabar a kira a ce wai gobe Lahadi ana so in shigo. Ƙarya ne.
An ce Ebola ka buge shi amma ka yi har yanzu ka ki bashi fansa.
To zo daidai na buge shi aiko.
Eh.
Kuma ina daidai. To haka.
An ce ya bi ka har Lagos ka ki bashi fansa.
Ƙarya ne wallah. Bai taɓa zuwa Lagos, ina Lagos ba, har na baro Lagos. Ko su ba wa aure su ba ko kon da ɗan duro kuwa sun san kowa ne. Sun san sarkin sarki ne ɗan duro kuwa. Wai baki ya tsoro ba ɗan halin ba ne shege.
Yanzu nawa da nawa kuke da Ebola?
Ebola?
Eh.
One muke.
Bai taɓa buge ka ba.
Bai taɓa buge ni ba wallahi, damben mu biyu. Mina mun ka fara dambe ba kisa. Ya shora. Jini ya hito min da hanci an karɓa mu. Daren nan ne ko na biyo shi na ba. Sai ana wayewa ni ko na sauke ya wuce.
Eh. Yanzu ya za a yi 'yan kallo su san cewa da Bahagon Mai Takwasara nake?
Eh, dole za a yi da rabbana ba wahala, suna na kenan.
Wani ɗan kirari za ka yi mun san 'yan kallo sun cewa da Bahagon Mai Takwasara nake?
Eh, gurin ba a gurin, zurin ba a zurin, gani nan bari nan ta Allah ba ta mutum ba, ƙungiyar ɗayan gurin ma. Mu a jigogin gundumi ɗayan gidan balan bako su kai garbar ta lafiya, Allah gafara ma. Allah ya sa mutuwa futu ce muku, Allah tabbata mana baƙin nan da muka sa kanmu. Na ga ma mara dambe ya suko karo kore ta cikin maka kashe baka kuma ni ko kashi nake da yadda Allah. Ina ga ma ni amanar Nijar ɗan bakin can doro kuwa. Ni amanar Doso. Na ga ma da gudu gara a faɗi gobe a nemo fansa. Ko na faɗi na yaro suna ɗan doro kuwan naka. Ni ka tsallaka wata ƙasa in zo in ci wata ƙasa da yaƙi ɗan doro kuwa. Na ga ma mai gida. Daga nan tsayi na ɗan doro kuwa ka san ba ɗan Najeriya ba ne wallahi. Allah na dai ji Hausa ɗan doro kuwa kuma na zauna da Hausa kuma na yi ladabi na biyayya kuma na samu ɗan doro kuwa na.
Bahagon Mai Takwasara, Allah kai mu damben yamma wanda za ta haɗa ku da Dogon Cisco.
Kawai ni dai abin da ka so da masoya Jamus, kudu, arewa, a roƙa mana Allah ba mai rabo sa, Allah ya sa mu dace, Allah sa a yi rabo ba rauni, shi kawai nake fata.
Mun
An tashi.
Kun buga dambe yau tsakaninka da Bahagon Mai Takwasara. Allah ya ba wa Bahagon Mai Takwasara nasara akan ka. Ya ka kalli wannan dambe?
Wannan dambe ba komai ba ne ba. Ina san faɗuwa zuwa. Mana zo suna cewa na sa tsoro a dambe, ba yi tsoro na sa ba. Ka san faɗuwa ta zo ba inda mutum ne.
Ni abin da ya sa ko ban kara ba da amanna da damban ba. Da fara an ce da mu damban 100,000 da shi, ko ba gaskiya ba? Aka zo kuma aka ce wai dan ba ra'ayi ba. To ne tun daga gayan wannan magana aka rage mun ƙarfi a damban, ko ba gaskiya ba?
Mutane suna ganin cewa wai tun kafin ma a fara damban kana ta kewaye kewaye, kana baka son yin damban, haka ne?
Ƙarya ne. Ko lokacin da na zo wajen Alhaji Aminu na gaya mai, na ce an ce damban nan fa wai ba damban kuɗi dami ba. Ya ce mun kunci hannuna. Duk kuma na ga 'yan kallo suna kan idan 'yan kallo fa yana kan mu ne. In na ce ba zan yi ba da haka na ji tsoro ne, ko ba gaskiya ba? Na zo zan ya ce kar in yi, kawai na ce eh, ni kawai dan ɗaura hannuna ne da mu faɗuwa, na san eh ba wanda bai faɗuwa.
To yanzu wannan kuɗin an sa muku ko an sa kuɗin ko ba sa ko gidan ban kasuwa kai ko kai?
Damban kasuwa muka yi.
To yanzu misali tsakaninka da Bahagon Mai Takwasara nawa da nawa kuke?
Kisa uku ne da ɗaya.
Kisa ɗaya kuke, uku kuke da ɗaya. Yanzu kai kana da ɗaya, shi na da uku kenan. Ya ce bakwai yi ma.
Ƙarya ne.
Ba haka ba ne?
Gaban ka ya kai damban da a Abuja. Ni bai taɓa bige ni ba in ba maraba ba.
Ya ce ya buge ka a Benin.
Ƙarya ne.
To yanzu misali ya wani misali nan gaba in za ku ƙara yin da ba za ka ƙara bashi dambe?
Ko an jima da yamma ne ce na wallahi ina ko dai kare bige ni.
Amma mutane suna cewa ka kare da Bahagon Mai Takwasara.
Ni wallahi ban kare da shi ba. Kariyan da na yi da shi shine ɗaya. Da fara da aka ce a mana eh dan ban kuɗi dami da shi, aka zo kuma aka juya mana magana. Tun daga nan to yanzu jiki na ya sanyi da damban, ko ba gaskiya ba? Ni ba ya tsoron shi nake ji ba.
Ilele, tsakaninka da Bahagon Mai Takwasara 3-1. Yanzu in aka koma dambe na misali yanzu a ce an da da yamma, kana da ƙwarin gwiwa za ka ƙara dambe da shi?
Ina da kwarin gwiwan don kare damba da shi.
Haka ne. To Ilele, mun gode. Aminu, gashi an fafata damba da yaranka Ilele Shagon Garkon Mai Cadi da Bahagon Mai Takwasara. Mutane suna kallon wannan damba da aka yi, wato tun ma kafin a fara damban ya karaya, sannan duk ba amma da ke shi bai ya faɗi da kansa. Ya kake kallon wannan damban tsakaninka da yaranka da Bahagon Mai Takwasara?
To assalamu alaikum, mai magana sunansa Alhaji Aminu Garkuwan Kudawa, kuma fiya-fiya na Kudawan dambe. A duniyar dambe dai yau dambe kusan ya ba duk wani bakude kunya. Domin ni a yadda na ɗauki dambe, gwanina ya buga ya kashe ko a buga a kashe shi. Amma ni tun da nake a tarihin dambe sama da shekara 25 da nake kallon dambe, na daɗe ban ga abun kunya ba a matsayina na bakude irin yau. Dalili ko na fi son a sumar da gwanina gobe ya tashi ya rama, ba wai ba a bige ka ba ka faɗi. So ban san wannan wani irin damba ba ne. Ai gara Ilele ya koma ɗan kokowa.
Yanzu wannan damban kana ganin ba ta muku daɗi ba kenan?
Ai duk masoyin kudu na kwakwarai mai kishi irin mu da 'yan bayan mu suna cikin bakin ciki. Baka gama fita ne ba na bar gida, saboda ai babu abun kunyar da ya wuce yau. Domin ni Bahagon Mai Takwasara ba ni da haushin shi har abadan dambe. Ni ba kuɗi a nan gidan na sumar da shi ba ɗaya ba biyu ba uku, har an gama zagayawa bai san inda yake ba. Yara ƙanana ba magana ilimi ba. To sai in ga abun kunya yau a gabana, ai wannan abun kunya ne.
Da mun Bahagon Mai Takwasara ya ce tun kafin a fara damban ya ce kawai zuwa ɗaya zai muku. To sai gashi kafin ma ya muku zuwa ɗayan ma kun faɗi da kanku.
Eh to aka san ɗan dambe yana da cika baki, kuma shi dama ɗan dambe duk inda yake in bai kuri bai cika baki ba ai bai kai ba. Amma wannan magana ce yayi, amma dai ni na san ko ina da fansar kura sai dai garin da babu tumaki. Allah ya kai mu gobe, Allah ya kai mu yau da yamma, ga dogon bagon Cisko na ya san sumar da ya sumar da shi a nan gidan har aka zagaya bai tashi ba.
Yaron nan ya ce a kudu ba shi da haushin kowa. Ya ce dokin ma in zai zo yanzu ya zo yana nan yana jiransa.
To shi da ya ɓoye last week ya ce kawo shi na ciwo, an sa mai dambe saboda sati ɗaya an yi ya zo ya ce kafa sana ciwo.
Ya ce ba Gaya masa ba ne.
ƙi hitowa. A'a, Haɗu zuba ya aika masa da kuɗi ma ya ƙi zuwa, sai da ya ga cewa to ba ya san mazajen suna mina ba, me yasa bai zo ba? Ai ni ko ni shine ma ba ni da haushinsa gaba ɗaya, saboda ni ƙananan yara ke kashe shi. Ya dai cika ma jama'a baki, amma ni ba ya da tarihin damba a wurina.
Yanzu Alhaji ya kashe Ankari abokinka ne, gashi yau ganin mata haɗa ku. Yana cewa wai ka ma fita bai san ka fita ba.
Wana ya ɓoye ya yi lakur ba amma san ya zo gidan ba. Ai wannan sunan shi lakur lakur yanzu kashan kai. Ai wa a magana kashan kai. Ai mace mai ciki ma ta fi kashan kai, ya ɓoye.
Yanzu a damban nan ta yau kusan za mu iya cewa duk ku da an muku barna. Shi Shagon Audun Tunga ya buge gwaninku shine Topic Dogon Ebola, sannan kuma shi Ilele kafin ma a zai ga duka ya faɗi da kansa. Ya ka kalli wannan damba tsakanin Shagon Audun Tunga da gwaninku shi Topic?
To Shagon Audun Tunga ai kowa ya sani, in dai ka san dambe, shi damban Shagon Audun Tunga ma ai bai ba da daɗi, bai ma ba da birgewa, saboda shi ai ƙato ne mai ture.
Kato ne mai turi, ba damban sha'awa yake yi ba, amma ka san irin su daɗin kisa gare su, domin in suka samu mai wayo har sai a sumar da shi a gama zagaya bai san an yi ba. Amma ai kaga tun ajiya ma ni ai na maguru ma banna dan kicicin yaron nan nasu da suke takama, ai duka ɗaya ne ba hagon zayani jiya, ko ka manta?
Yanzu wannan dambe tsakanin Ilele da Dogo da Bahagon Mai Takwasara, za ku bari a ci gaba da damben ko kuma kun kare kenan?
Ilele, ai Ilele ka sa shi gefe.
Ba za ku ƙara bari a da damben ba kenan?
To ai tunda ya riga ya roce, mace mai ciki ma ai tafi Ilele. Amma gani da yara na wanda za su bashi kashi. Inda ni ina abin da ke so ya zauna man gidan kafin nan da kwana 15, damben da za a yi kafin a tahi azumi, sai ka ga yadda za a yi damben.
Alhaji Aminu.